Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe, wallahi karuwa ce. Mata sun yi kuka saboda ganin an ci zarafinta, ashe ƙarya ne. Mata sun yi ta live live suna ba 'yan uwansu shawarwari kar su shiga hali irin na wannan yarinyar, ashe ƙarya ne. 'Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim ɗin batsa ce. Wallahi wani abokina yana gaya min yake, wallahi summa tallahi group ne da su, kuma bidiyoyinta ya fi guda 10. Allah ya wannan, Allah ya wulaƙanta ki. Ni na sama kaina tunanin question mark, nace yarinyar nan ban ji an ɗau mataki a kai ba. A yi wa mutum irin wannan abun ba ɗau mataki ba. Matsiya.
A'udhu billahi, bismillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Haƙiƙa tun bayan da na fara ganin rubuce-rubuce akan wannan magana yarinya, so yawanci dai hankalina yana kan mutane waɗanda suke yawan yin ko fito da maganan ne, ko suke sharing, ko suke dai saka ƙoƙarin saka bidiyo, wanda suna so in ja hankalinsu akan kuskure kamar yaɗa ɓarna akan ɓarna ne, ko kuma in ce wato su fita ma laifi wajen yaɗawa, ko su fi wa'inda suka yi abin wajen laifi su masu yaɗawa. Subhanallah, a baya kwanaki ko jiya, shekaran jiya, na ga wani bawan Allah wanda yake rantsuwa akan yarinyar nan fa da gaggan ta yi ko kuma da saninta ne, domin ya ga bidiyo yana da su sun fi guda kaza kaza, sai dai na wuce magana. To amma yanzu kasancewan wannan magana da Malam Muhammad yayi, to gaskiya hankali na sai ƙara tashi. So a farko daman nasiha da nake so na mana shine cewa mu guje wa irin yaɗa wa'innan abubuwan ko aibanta masu laifin, ba don komai ba saboda gujewa kar mu afka mu ma cikin wannan laifin, domin galibi man ayyara akahu bi dhanbin lam yamut hatta yaf'ala mithlahu, cewa duk mutumin da yake aibanta dan uwansa akan wani laifi ba zai mutu ba shi sai ya zo ƙarshe na aikata irin wannan laifin. Sannan akwai maganganun irin kamar na Hassan al-Basri, Allah ya mishi rahama, da yake cewa adraktu aqwaman lam takun lahum uyub fatakallamu fi uyubin nas fa ahdatha Allahu lahum uyubahum, cewa ya riski mutane bayan Allah na kware ba sa laifi, amma kasancewar sun sake bakin su suna aibanta masu laifi, suna yawan surutu da zagin su, ba su bar duniya bai da suka kasance suna aikata laifin. Sannan adraktu aqwaman kana lahum uyub fasakatu an uyubin nas fasatara Allahu lahum uyubahum, cewa kuma ya riski wayansu bayan Allah masu laifi, mutanen dai a sharare, amma kasancewar sun riƙe bakin su ba su aibanta kowa, damuwan su kansu ogon su dai. Sanadiyar haka sai Allah ya rufa musu asiri, wato su ba su aikata laifi, ba a san su da laifi ba munana. Ƙarƙashin wannan gaban, duk mutumin da kaga laifinsa ya fito, wallahi wannan hijabin sitira ne da Allah ya masa, Allah ya buɗe, amma dukkanmu masu laifi ne. To nasiha mu na farko shine cewa mu guji aibanta masu laifin. Har yanzu Malam Muhammad, ina so ka janye akan la'ana da sauransu. Allah shiryar da ita, Allah shirye da group ɗinsu baki ɗaya da mu baki ɗaya, Allah shiryar da mu da zuriyan baki ɗaya. Sannan wannan abun akwai abun tsoro, hankalin mutane hakika ya tashi, ana ganin lallai kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa akwai cin zarafi, akwai waye da waye, saboda yau in kannuwansa ne masu yin wani abun, kannuwansa ne su fito suna aibanta ta, ko shi dai posting ɗin kannuwan shi, ko dai so ya posting ɗin kannuwan shi, haka in uwarsa ne, haka in ƴarsa ne, haka in yayin shi ne, duk wani wanda ya shafi shi wanda ya sake bidiyon cewa da nasa ne zai sake. To haka su ma masu yawan tura abubuwan ko suke yawan sassaka abubuwan, su ma da wa'insu nasu ne ai ba za su saka ba. To amma yanda yanzu Malam Muhammad yake faɗan abin cewa kaga sana'a kenan suka ɗauka, ko neman kuɗi, ko su je a yi da su a ba su kuɗi, wa iyaz billah. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'umma. Hakika yanzu muna cikin wani yanayi ne wanda wallahi sai dai kawai la haula wala quwwata illa billah. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya ba mu kariya, domin duk wanda ka gan shi a nutse ba yin kansa ba ne, wato wani kariya ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Yasa malamai suka ce ba abin mamaki ba ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa ake ganin sa a gidan zina, caca, shan giya da sauransu. No, abin mamaki shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi kariya, baya caca, baya zina, baya shan giya, baya luwaɗi, ba ta maɗugo, ba ba ba. Muna roƙon Allah ta'ala ka muna wannan sutura, ka muna wannan kariya naka, ka muna wannan hijabi naka. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu, ya haɗa mu da shugabanni masu tausayin mu bayan Allah, mu ma ya ƙara nutsar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.